ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin fara tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka saba a cikin kowane dare a cikin wannan wata mai albarka, wata na Ramadan. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mun ini 20 ga wannan wata mai albarka, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 30 ga wannan wata miladiya Isa ɗan Maryam, wata na uku ya kwan 30, 1440 da 2024 ko? Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci. Tafsiri na maraice mun kai ƙarshen Suratu Tauba, yanzu da za mu tashi makwabciyarta, Suratu Yunus. Suratu Yunus sura ce makiyya wadda take da ayoyi ɗaiɗai har aya 109. Idan ka ɗauko ƙidayen surori daga sama, ita ce sura ta 10. Za mu ga abin take karantar da mu shine irin abubuwan da surori na Makka suke karantarwa, musamman abin da ya shahi tauhidi da kuma cewa idan an mutu za a tayar da bayo a yi musu sakamako. To kuma za mu ga daga cikinta Allah ya ƙissanta muna sashen ƙissoshi na manzanni, musamman Annabi Yunus alaihi salam, da iri yadda alƙaryarsa da Allah ya turo shi, Allah ya ƙaddare su da yi imani. Duka za mu gani cikin wannan sura. Fatan mu Allah ya ba mu ikon karantawa daidai da kuma fassarawa daidai. Na'am, farkon sura Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم.
Ba da Bismillahir rahmanir rahim, Allah ya buɗe wannan sura da haruffa guda uku, sashe daga cikin huruful hija'iyya wanda ake kiran su huruful muqatti'a, ma'ana kuramin bakin da ba wanda san ma'anar su haƙiƙanin fassarar su in banda Allah. Wanda mun san daga cikin abubuwan da suke karantarwa na izina, suna karantar da mu ijazul Qur'an, cewa lalle wannan alqur'ani gagara koyo ne, magana ce ta Allah wanda ba wanda ya kwaikwayon irinsa. Shi yasa dai idan kaga Allah ya buɗe sura da irin wannan haruffa, sai kaga abin da ke biyowa bayan shine zance akan alqur'ani. To shine bayan Allah ya buɗe wannan sura da wannan haruffa guda uku, alifun lamun ra'un, ma'ana alif lam ra. Allah ce tilka ayat, waɗancan ayoyi ne na alkitabil Hakim, na littahi wanda ya ƙumshi hikima. Ayoyi ne na littahi wanda ya ƙumshi hikima. Wasu ce kuma a tilka ayatul kitabul Hakim, ayoyi ne na littafin da ya ƙumshi hukumce-hukumce. Shi kan shi alƙur'ani mai girma yana karantar da mu hukumce-hukumce, ma'ana shi kai ne littafi abu ne mai yin hukunci ga al'umma. Kamar da mun gani cikin suratul baqara da Allah ya bayani akan manzanni, ya ce wa anzala ma'ahum alkitaba, ya ce li yahkuma bainan nasi fi ma ikhtalafu fihi. Ma'ana ashe kowane littafi da Allah yake baiwa kowane manzo domin littafi ya zama mai hukunci ne tsakanin mutane. Idan ka fassara da tilka ayatul kitabul Hakim, littafi ne abin ayoyi ne na littafi mai wanda ya kumshi hikima, ko ayoyi ne na littafin da ya kumshi hukumce hukumce, duk da ma'ana guda ce, ma'ana ce mutawatira. Allah ya ce gaba.
أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين.
Allah ya ce akana linnasi ajaban, yanzu shin zai kasance abin mamaki ga mutane, abin ya za abin da zai ɗaure musu kai har su koma mamaki, an auhaina ila rajulin minhum, saboda mu yi wahayi ga wani mutum daga cikinsu, saboda Allah ya ba ɗaya daga cikinsu manzanci, ya kasance manzo daga Allah, sai wannan abin ya za abin mamaki gare su, har suna inkari, suna shakka cewa ba manzo ba ne daga Allah, dan mi ba a turo musu mala'iki ba? Yanzu wannan abin mamaki ne da Allah ya takar da manzo daga cikin ku. Allah ya ce an anzirin nasa, dai ya gyargyadi mutane, ya tsoratar da su azaba Allah. Abu na biyu kuma wa bashirin lazina amanu, ya yi bushara ga mummune masu imani, anna lahum, ya karantar da su cewa anna lahum, suna da qadama sidiqin, magabacin aikin da sun ka aikata na gaskiya, inda rabbihim, aure ubangijinsu. Idan ka ce magabacin aiki na gaskiya wanda sun gabatar da shi ga ubangijinsu, ko kuma ka ce magabacin sakamako na gaskiya na abin da sun ka aikata, duka ma'ana guda ce dai, saboda kyakkyawan aiki shi ke ba da kyakkyawan sakamako. Shi yasa su Abdullah da Abbas da ire-iren su sauran maluman sun ka ce ana nufin suna da kyakkyawan sakamako, magabacin sakamako na gaskiya a wurin Ubangiji, saboda aikin da sun kai. In kuma ka ce anna lahum qadama sidiqin, ma'ana suna da magabacin aikin da sun ka aikata na gaskiya, saboda aiki ya gabace su. Ya duk abin da muke ta aikatawa, Kaga muna gabatar da shi ne gabanin mu zo. Kamar ciyarwa ne, duk abin da kai na ciyarwa ya gabace ka ne. Shi yasa Allah ce wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Duk abin da kun gabatar wa kawuran ku shi na alkhairi za ku tarar da shi. To ya ashe da an ka ce anna lahum qadama sidiqin inda rabbihim, a karantar da su na suna da magabacin aikin da sun ka aikata na gaskiya a wurin ubangijinsu, ko magabacin sakamakon aikin da sun ka aikata na gaskiya daga ubangijinsu. Saboda duk abin da ka tararwa wajen Ubangiji, duk abin da Ubangiji ya ma alƙawari za ka tarar da shi, to abu ne na gaskiya, babu shakka, ba zai yi gumɗan ba zai yi gara ba, sai dai ka tarar da shi ya haɓaka. Annabi ya ce hatta gwargwadon ƙwayar dabino guda, ɗan dabino guda misali, idan ka ciyar da shi domin Allah, Allah zai karɓe shi da hannun shi na dama. Annabi ya ce haka Allah zai tare nunai, yanda ka san ɗayanku yana da ɗan kolodo, ɗan doki, yana ta kula da shi sai ya girma. Yanda ka san ɗayanku yana da ɗan raƙumi, yana ta kula da shi sai ya girma. To haka Allah zai ta kula da wannan gwargwaron ɗan dabino da kun ka ciyar domin Allah. Annabi ya ce sai ya kasance da kasa wani ƙaton duci, yanda ka san dutsen Uhudu ko hiya haka nan. Da kaga ashe duk abin da mun gabatar, to muna da magabacin abin da mun ka tarar na gaskiya. An karantar da shi cewa na gaskiya, an ambace shi cewa na gaskiya, in aiki ne, in sakamako, saboda wurin Allah ne za mu tarar da shi. Yalla mun fahimta. Allah ya ce qala al kafiruna, wanda suke kafirai sun ga ce inna haza, kai wannan lalle mai zancen kenan, inna haza lalle wannan mai wannan zance la sahirun mubin, mai sihiri ne bayyane. Kuma wata kira sun fasar cewa la sihirun mubin, mana sihiri ne bayyane, ko la sahirun mubin ko la sihirun mubin, don an karanta haka. Na'am.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون.
Allah ya ce inna rabbakum, lalle wanda yake Ubangijinku, wanda shine ya halicce ku, wanda an ce ku bauta mishi, Allahu shine Allah, allazi wanda khalaqa samawati wal arda, ya halicci sammai bakwai da kuma ƙasai bakwai, fi sittati ayyami, a cikin inuka shidda, thumma stawa ala al'arshi, sai ya daidaita akan al'arshi ne. Kun ga al'amarin Allah, idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Amma tare da wannan gashi Allah ya karantar da mu sammai da ƙasai ya halicce su a cikin inuka shidda. Wannan maluma sun ce wannan Allah yana karantar da bayunsa ne ladabi. Ku riƙa bibiya abubuwan ko a hankali. Akwai abubuwan da ba a da buƙatar gaugawa a cikinsu, ku bi abin ku a hankali. Sai abin da shari'a ta karantar da ku ana da buƙatar gaugawa cikinsa. Mun fahimta ko? Dan gashi Ubangijinku da yake shi yana da iko akan komi, ga yanda ya karantar da ku ya halitta sammai da ƙasai cikin tsawon inuka shidda. Ba wai ba ya kasa ba ne, walam ya aya bi khalqihinna, ba wai ya gaji ba ne, wai irin na mai aiki yayi ya gaji ya huta, ba shi ba ne. Ya tsara su ne akan wannan. Kuma kadiba ai lokacin da ya halitta sammai da ƙasai akwai rana, akwai wata, babu, balantana a ce inuka shidda ne. Wannan adadin lisahinmu na irin lisahinmu na inuka shidda. Kun fahimta ko? Adadin lisahinmu wanda za mu cewa ini ɗaya, ini biyu, ini shidda. To sai Allah ya kaddar dai tazara halittar samai da yayi da ƙasai tsawon lokacin kamar yadda za mu lissafa inuka shidda ne na duniya. Tare da cewa yana da iko saƙon ɗai ya faɗa ga sammai da ƙasai su kasance, ya ce da su iya ya ɗau'an aukarha, yana da iko akan wannan. Kamar yadda ya karanta da mu cikin abin nan suratul Fussilat, kaga tsarin su ko dukkanin samman nan su kasance bakwai, ƙasai su kasance bakwai, da dukkanin abubuwan da ka gani a cikin su. Misali abubuwan da Allah ya tsara, kowace sama da tsarin da ya mata, kamar sama ta ɗaya kaga akwai tauraru, Kamar sarwar sammai wanda rana da wata suke ciki misali, haka ma ƙasai da yadda Allah ya tsara su da doro tsuna sun ɗaɗɗaure su, ya faɗa ne gare su na cewa eh ya ɗau an aukar ha, ku kasance yanda nake so, tilas ko kuma akan da'a. Sun ce ya Ubangiji a taina ba'iina, mun zakke ma muna masu da'a sai yanda kace. To kaga ashe yana da iko ya sa su kasance haka nan, amma sai karanta da mu tsawon inuka shidda domin mu bi abu abin nan abubuwan mu a hankali, babu wanda yake kore da kai, sai abin da shari'a ta ce ka gaggauta a kansa. Allah ya ce bayan wannan yudabbiru al'amra, Allah shi yake tsatsara al'amura na bayu, shi yake tsatsara al'amura tun halittar sammai da ƙasai, halittar da Allah yake yi shi ke tsara al'amura, ba mai kama mai cikin tsara al'amura. Kuma kun ga babu abin da ya taɓa canzawa. Yanzu kun ga dare da iri tsari ne na Allah, yanda ya tsara su har suna ta kan wannan tsari na Allah. Ba a taɓa cewa ai dare yau an manta bai shigo ba, Allah ya shagala, yalla abubuwa su yi mai yawa dan dare gashi ma ta shiru bai to ba. Bai taɓa yi ba, kuma haka ba. Duk abin da Allah ya tsara haka ne, bai taɓa canza tsarinsa ba, bai taɓa kasawa da tsarinsa ba. Ko wajen halittar mutum ɗan adam, ba a taɓa cewa yau ga wata mace can ba wajen aihuwa Ubangiji ya manta abubuwa sun yawa, maimakon ta ahi mutum ta ahi ɗan akuya, abubuwa sun yawa, mu ba shi uzuri. An taɓa samu haka? Amma ɗan adam yanzu abubuwan da kake na tsare-tsare, wata ran takardar wani ma sai ka ba wani, saboda abubuwan su yi maka yawa, ko ba haka ba? Amma da bayan da Allah yake tun kafa duniyan nan, tsarin da yake yi shine ke gudanar da tsari, yudabbiru al'amr, shi ke tattanza komi, shi ke tsara komi, amma ba a taɓa samun inda aka samu matsala ba. Kuma gashi kullum yawmin huwa fi sha'ani, kullum cikin sha'ani ne, kullum yana cikin sha'ani, a yi mu wannan kaza, a yi mu wannan kaza, ba a taɓa rikicewa ba, ba a taɓa rigemewa ba, Allah bai taɓa ruɗewa ba. Abin da ya kama shi masu wani shi, shi masu wani shi. Ka gani al'amari sai Allah, shine yudabbiru al'amra, Allah shi ke tsatsara al'amuransa. Allah ce ma min shafi'in, ba ku da wani mai ceto wanda ya isa ya cece ku illa min ba'di izini, sai bayan izinin Ubangiji. Wallahi babu. Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Mala'iku ba su isa su yi ceto ba sai Allah ya ba su izini. Balantana wani ɗan adam ba mai ceto sai da izinin Allah. Man zallazi yashfa'u indahu, babu, illa bi iznihi. Daga Allah ce zalikum, mai yi muku wannan, mai tsatsara al'amura, wanda an ce ku bauta makin nan, wanda shi ne yake ba da dama a yi ceto, mai yi muku wannan Allahu shi ne Allah rabbukum, Ubangijinku. Don haka fa abuduhu, ku bauta mishi. Allah ya ce afala tadhakkarun, shin ba za ku yi tuntuni ba ku gano girman shi ku bauta mai? A ya kamata mu yi tuntuni mu gano girman sa. Na'am.
إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
Allah ya ce ilaihi marji'ukum jami'an, zuwa ga Allah ne za a mayar da ku gaba ɗaya. Wallahi duk zuwa ga Allah za a mayar da bayu. Ba ta yawa a ce wasu za a kai su wuri kaza ne, wasu za a kai su wuri kaza. Ba irin tsarin duniya ba ne. Duk aikin da mutum yake akwai lokacin da a cewa kai abubuwa su yi ma kamfani ne, a kai ma kamfani sarwa kaza, mutum nan bai iya gudanar da mutanen nan gaba ɗaya, kai da su wuri kaza. A shi Allah ba haka ba ne, zuwa gare shi za a mai da kowa da komi, kowa malam. Kuma hatta al'amarin alƙiyama a kula da bayu a musu hisabi, Allah ne ba wani ba.
Allah ba zai ce wani kama muna ayyukan mutanen bincike ba. Kaga nan duniya ko makaranta kake yi akwai masu kama ma, akwai masu kama malami ko wani kuɗi ba min suwa ne, kuɗi ba min suwa ne, ko kuɗi ba min a shi. Al'amarin alƙiyama Allah ne shi yake kula da bayu. Yawma la tamliku nafsun li nafsin wal amru yawma idhin. Kaga komi al'amari, inna ma alaikal balagu wa alainal hisab. Na gani shi ɗaya ne Allah. To shi da Allah ya ce ilaihi marji'ukum jami'an, zuwa ga Allah ne za a mayar da ku gaba ɗai. Wa'adallahi haqqan, alƙawala Allah gaske ne, wallahi gaske ne, babu tantama, babu shakka. Innahu yabda'ul khalqa, Allah shine wanda yake somar da halitta, ma'ana shi ya fara halitta, bai gani ga kowa ba, min gairi misalin sabiqin, bai gani ga kowa balle a ce ya koya, shine ya soma halittarsa. Allah ta summa yu'iduhu, sannan kuma shi ke mayar da ita. Yanzu gashi yadda Allah ya soma halittar mu, ya halicce mu, gashi hamma muna rayuwa, za mu mutu, kowa zai mutu, a manta da shi, an ƙare da shi, ya zan ƙasusuwa, ya zan ƙasa, amma taɓa mancewa da an taɓa yi ne. Kamar duk yanzu da muke nan kuke gani, ba kabarwarar wasu na annan ba, kasan halittun da annan duniyar nan, ka sa adadin mutane sun kawo duniyar nan. Duk inda kaka yawo kaka sara, in manomi na ta sara shi na shibika, duk ba mutanen da annan har sun zan ƙasa an manta da su. Yanda za a yi busa kai tsaye kaga ka sai na mutane su tuwa ta goyi za ta ga mutane, saboda ba ka san adadin su ba. Kaga ai rayu su yi rayuwa an manta da su, kuma sun mai yu'idu, Allah shi zai mai da su, za su taso yanda ya fara halitta su haka zai mai da su. Kamar bari ana awwal khalqin nu'iduhu wa'adan alaina inna kunna fa'ili. To shi da Allah ya ce summa yu'idu, sannan ya mayar da halitta bayan ta mutu. Allah ya ce liyajzi allazina amanu. Allahu akbar. Allah mun gode ma. Wallahi kamata duk musulmi shi godiya ga Allah. Kai yanzu rayuwar da muke, inda an ka mutu ba a tashi, da Allah wasu ba ɗan zero ba, Allah ɗaya san wasu haddin zero a yi musu, ko ba haka ba? Abin da kake so sai ka hana maka kashi, saboda Allah ya hana. Amma kana ga wasu suke abubuwan da suke yi, wani ka mishi ƙwarewa masabon Allah, wani duk abin da kake da kama ya ka mishi ƙwarewa, amma sai dai ka kalle shi ka bar shi, saboda Allah ya hana. Ka gani? To inda an ce babu alkiyama, babu hisabi, da Allah ba ai ma dai zero ba. To amma Allah da rahama ta yi nan, duk mai aiki, duk abin da kake so ka aikata, amma dai akwai alkiyama. Shi yasa sai Allah ya keɓantar da sakamako kamar masu imani na kawai da shi. Yadda mun fahimta, tare da cewa sakamakon alkiyama da musulmi da kahirai kowa ya ba sakamako aikin shi, amma sai Allah ya keɓantar da shi kamar da masu imani ne kawai. Kaga liyajziyal ladzina amanu wa amilus salihati bil qisti, domin ayi sakamako ga wannan wanda sun kai imani masu aikata aikin ƙwarai, ayi musu sakamako bil qisti, da adalci. Duk wanda ya muku ba daidai ba, yau ga ranar sakamako. Wanda sun ka fifita duniya, ‘yan duniya, ku da kun ka fifita lahira, to ga irin ku. Haza yawmukum alladhi kuntum tu'aduna. Mala'ikun ma da kansu za su ce masu imani haka. Wa tatalaqahumul mala'ika, duk mutanen kirki mala'iku suna tashi daga cikin kaburburan su, sai mala'iku su tarbe suna kai musu lale, marhaban, marhaban, marhaba. Eh, haza yawmukum alladhi kuntum tu'aduna. Wanga irin kuna wanda aka muku alƙawari. Tare da cewa haka hira suna nafa, amma sai aka keɓantar da sakamako da kuma irin kamar na masu imani ne, saboda su za su ganin sakamako mai kyau, su za su jin daɗi. Hai Allah sa mu ga haka. To shine Allah ya ce liyajzi alladhina amanu wa amilus salihati bil qisti. Allah ya ce wallazina kafaru, amma wanda suke kahirai, lahum sharabun min hamimin, suna da abin sha min hamimin, daga ruwan zahi, ruwan zahin da ma Allah ya ce yashul wujuh, da sun aza zuwa sha sai huska ta kware. Allah kuma ya siffanta su da faqata am'a'ahum, da sun sha su hanyi su yayyaki. Da Allah musiba ce kuma musiba ce?
Wa iya staghisu yughasu bima'in kalmuhl yashwi alwujuh bi'sa sharab wa sa'at murtafaqa. Tir da wannan abin sha. Wani wuri Allah ya ce yatajarrabuhu wa la yakadu yusighuhu, suna kwakwabar su, suna shan su, wala yakadu yusighuhu, ba su ma ko kusa su iya hada su, kuma dole sai an sha, dole sai an sha. Allah ka kare mu. Da shine lahum sharabun min hamimi wa azabun alimun, da azaba mai radadi, bima kanu yakfurun, na kafirtan sun kasance suna yi. Allah ka kare mu. Na'am.
هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق. يفصل الآيات لقوم يعلمون.
Allah ya ce huwa allazi, Allah shine wanda ja'ala shamsa, ya sanya rana, diya'an, ta kasance haje, diya'an, ta kasance haje, wal qamara, haka ya sanya wata ya kasance nuran, shi ma haske. Da diya da nur duka haske ne, sai dai kuma akwai bambanci. Allah ya bambanta haje na rana da hajen wata. Shi haje na wata sai gare shi, amma haje na rana zahi gare shi. Mun fahimta? Tare da cewa duka haje haje ne, amma saboda shi larabci yana da faɗin ma'ana, yana da kalmomi masu yawa, masu yalwa, harshe ne yalwatacce, sai a bayyana maka komi. Yalla mun fahimta? Sai a fayyace ma komi dalla dalla. Tun da yanzu in ka ɗauko hajar rana da hajar wata ba ɗaya ba ne. Babu wanda zai tahowa cikin dare, misali a ce wata ya kai 13, 14, 15, akwai haje ko ba haka ba? A ce yana taya sai a ga yana gudu, ya ce wallahi zahi zahi, ko ba haka ba? Amma ita rana in ka shiga wani wuri dole kai gudu, dole kai ɗan sassaka, kai je wani takalmin nan, ko ba haka ba? To balantana yaro ya hakuka ya yi saboda zahir rana. To shi yasa sai annabi ya siffanta hankuri, hankuri sai ya siffanta shi da haske, amma haske na rana. Yadda mun fahimta, saboda hankuri kuna gare shi. Annabi ya ce wa sabaru diya'un, hankuri diya'un, haje ne, haje ne mai ƙuna. Yanzu idan an ka ɓata ma da rai, an cewa na yi hankuri, kai hankuri, kaga ko ka yi hankuri sai ka ji wani abu cikin rayuwarka, ko ba haka ba? Ka dai hankuri amma ba ji daɗi ba. Ka gani, wa shamsu diya'un, abin da wa sabaru diya'un. Annabi ya ce hankuri da mata haka hakan da shi diya'un. Kaga annabi ya ce wa sabaru nurun ba, ko ba haka ba? Sai ya ce diya'un, saboda haje ne mai kuna. Babu wanda za a yi ma ba daidai ba, an ɓata mai rai, an ɓata mai rai, a hankotar da shi, kuma ya ce kai tsaye wannan lokaci bai shi komai ba cikin zuciyar shi, sai ya ji zahi, sai ya ji babu daɗi, ko ba haka ba? Amma saboda an hankurtar da shi, an hankurtar da shi, kuma yana son ya samu ladan hankuri, haka nan sai shi hankuri ya taushi. Aisha sa Allah ya siffanta masu yahewa, masu yin hankuri, ya ce wal kazimin al ghaiza, masu haɗe hushi. Shi hushi idan rayuwa ka hasala, to haɗe shi ne dama kake yi, haɗe shi ne kake yi, saboda an hankurtar da kai, an karanta da kai falala hankuri, sai kai hankuri tare da cewa ba ka ji daɗi ba, ko ba haka ba? To saboda ka samu falala tai, sai an ka ce ka haɗe shi, haɗe shi. Kaga haɗe shi na za ka yi kan magani na in za ka shan magani, ka ce haɗe sha sha, kaga cikin ɓacin rai ko hakan dai ka haɗe don ka samu mi, don ka samu waraka. To sai a ce haɗe hushin nan, haɗe shi malam, ya hankuri dai, taushe taushe, dan dai ka samu lada ga Allah. Shi yasa kuma annabi ya siffanta mai hankuri shine mai ƙarfi wurin Allah. Mai hankuri malam shine ya fi kowa ƙarfi wurin Allah. Annabi ya ce laysa shadidu bis sur'ati Wurin Allah ba wai mai ƙarfi ba ne mai taka da mutane. Muna da lissahinmu na duniya, mai taka da mutane sai a ce shine mai ƙarfi, ko ba haka ba? Amma wurin Allah mai taka da mutane ba shi ba ne mai ƙarfi. Innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadabi. Annabi ya ce mai ƙarfi wurin Allah wanda ya iya mallaka zuciyarsa lokacin da ya fusata. Wallahi lokacin da ka fusata an ka bata ma rai, in ka ga ka iya mallaka zuciyarka, a tattaushe ka a cewa ne i hankuri, i hankuri, ka yi hankuri ko, to wurin Allah kai ne mai ƙarfi. Amma wanda bai iya taushe ta, ni wani ku bar ni tunda nace dai kaza na ko, wallahi ina ɗauki mataki kan kaza, sai na nuna ma bai isa ba. Talakan banza yana so ya ɓata min lokaci, ko zokakken banza yana so shi ɓata min lokaci, yana so shi mana kaza. To kaga wannan ba mai ƙarfi ba ne, ko da ko shi ne merkin garin nan, bai da ƙarfi. Amma mai wanda za a ba shi a ce shi hankuri, to mai ƙarfi kenan wurin Allah. Ko da bai da gala, ko da bai da matsayi, ko dai gari ku, shine mai ƙarfi wurin Allah. To ashe mu iya hankuri, mu zan masu hankuri. To shine Allah ya ce wa huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an, Allah shine wanda ya sanya rana ta kasance haje, wal qamara nuran, watan ma ya kasance haske mai kyalkyali. Allah ya ce wa qaddarahu manazila. To kaga shi wata sabanin rana, shi wata Allah ya ce wa qaddarahu manazila, Allah sai ya kaddara ma wata manazila, bai ce manzil ba, a manazil, masabkin ne. Wata yana da masabkin ne, ba masabki guda ba. Sabanin rana inda take hitowa ta faɗo. Ita rana misali kaga yanzu inda ta hito ba nan take faɗuwa ba. Yadda ka san adadin inukan shekara, haka rana take da adadin wurin hitowa da wurin faɗuwa. Shi yasa Allah wani wani ke batun mashariq, wani wace mashariqai ne, ko wani wace mashariq, rabbul mashriqi wal magharibi, ubangijin mahitar rana da mahadar rana. Wani wace rabbul mashariqi wal magharibi, ubangijin mahadar rana biyu, mahitar rana biyu. Wani wace rabbul mashariqi wal magharibi, kaga jami'i kenan, mashariqi wal magharib. Amma mashariqai ne, rabbul mashariqai ne wa rabbul magharibai ne, kaga mahita biyu, mahada biyu. Amma rabbul mashariqi, wala uqsim bi rabbil mashariqi wal magharibi, kaga nan jami'i ne. To malama sun ce nan ana karantar da mu ashe rana yau inda ta fito ba nan gobe za ta fitowa ba, inda kaga alamar ta haɗu gobe ba ta za ta haɗuwa ba. To kaga ita hayyoyi na gare ta, hayyar biyo, in ta biyo nan gobe ba can za ta biyo ba. To shi wata shi ko masabkin ne gare shi, masabkin ne, ya ce masabkin ne, ma'ana shi yasa kuke ganin lokacin da ya fito yana ƙarami, to masabki na farko kenan. Gobe yana da wani masabki, jibi yana da wani masabki, har lokacin da yake cika hasken shi, kuma sai ya koma kuma ya koma ya koma baya, hatta adakal urjunil qadim. Shi yasa sai Allah ya kire shi mai masabkin ne. Eh, abin nan wa qaddarahu manazila kenan, sai Allah ya kaddara mai masabkin ne. Allah ya ce duka wannan rana da wata Allah ya sanya mana su ne domin rahamarsa. Allah ya ce la ta'lamu adada sinina, domin kusan adadin shekaru, domin kusan adadin shekaru. Da rana da wata kuke iya lisayin shekaru, dan da su ne kuke iya lisayin inuka, hakowa da lisayin sati kaza, wata kaza, shekara kaza, duk sanadiyar su ne. Allah ya ce wal hisab, da kuma iya lisahi. Eh, yau gashi wata mun na Ramadan muna 20, amma dare na nawa? 21 ko gaba. Da ga duka wannan iya lisahi ne, inda babu dare ko to daren 21. Daga duka wannan rahama ce ta Allah. Allah ya ce ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi. Rana da wata da abin da Allah ya karantar da mu duka bai halicce su domin komai ba face domin gaskiya, domin a tabbatar da gaskiya a yi bauta gare shi. Ba abin da yake gaskiya ga Allah sai a tabbatar da tauhidi, a kaɗa ta shi da bauta. Kenan halittar samai da ƙasai da abin da ke cikin su Allah ya halicce su na bil haqqi, domin a bauta mishi. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa bil haqq, illa liya'budun. Kenan duka wannan shine gaskiya, ma'ana a kaɗa ta shi da bauta. Allah ya ce yufassilu al-ayat, Allah yana rarrabe ayoyi daki daki, liqaumi ya'lamun, da mutanen da ke da masaniya ga Ubangiji. Na'am.
إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون.
Allah ya ce inna fi ikhtilafil layli wan nahari, lalle sabawar dare da ini, a cikin sha'anin sabawar dare da ini, Allah ya ce wa ma khalaqa Allah, da abin da Allah ya halitta, bis samawati, a cikin sammai, wal ard, da kasai, la ayatin, akwai ayoyi. Wallahi kai da ganin sabawar dare da ini ka sa akwai aya. Kadiba yanzu gashi muna cikin dare, ina ini yayi, ina na tafi, wasu inda shi Allah dai sai inda shi, kuma ana nan sai ya tai da abin nan, ini ya shigo, to dare ina yi? Wa aka kashe lailaha wa akhraj duhaha. Wannan al'amari ne na Allah, al'amari ne na Allah. Shi yasa da Allah yana batun yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardu was samawat, to sai Aisha ta ce wannan lokaci annabi mutane suna ina? Annabi ce suna akan al'arshi, akan al'arshi. A'a, to baka mamaki idan mutane na cikin dare, to ina ini? Idan mutane suna cikin ini, ina dare? To ashe Allah ya ce zai canza sammai da ƙasai. Karka ce mutane suna ina, kar ka abin ya ɗane ma kai ta ƙaƙa, ba hushin ya ɗaka ba ce. Eh, shi ce gaba ɗaya za a ɗaukewa a ce to wane ka inda za a aje wannan yara kake aka ka canza wata, ko ba haka ba, ko za a canza dara. To shi Allah ba haka ba ne. Lokacin da za a canza wannan, tunda wannan ƙasa gata da muke takawa, alƙiyama ba ita bace malam, sabuwar ƙasa za gani, wallahi ba wannan za gani ba, saman ma ba ita bace wadda ka sani, an canza, an canza, ranar komai an canza shi. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Sammai da ƙasai za a canza su malam, ba wannan ba. Annabi ce za a zo da wata irin ƙasa na ƙiyya fariƙal malam, fariƙal, babu wanda taɓa taka ta, sai wannan ini za a shahida ta saboda hisabi. To shine Allah ke karantar da mu haka cikin sabawar dare da ini, canzawar dare da ini, Allah ya ce akwai aya. To haka a canza ƙasa a kawo ta, ai wannan shi ma aya ce mai girma. A canza sama wannan a kawo ta, ai aya ce mai girma ga Allah, wanda ya kamata Adam ga girman Allah, ko ba haka ba? To shi da Allah ya ce wa ma khalaqa Allahu samawati wal arda, abin da Allah ya halitta sammai da ƙasai, ma'ana da abin da Allah ya halitta na halittar sammai da ƙasai. Allah ya ce duka la'ayata, akwai ayoyi liqaumi yattaqun, amma da mutanen da ke shin tsoron Allah. Allah ka sa muna cikin su. Na'am.
إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون. أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون.
Allah ya ce innal ladzina la yarjuna liqa'ana, lalle waɗanda wanda ba su ƙauna haɗuwa da mu su ne kafirai. Wasu ce kuma la yarjuna liqa'ana, ba su tsammanin haɗuwa da Ubangiji, ganin suke ba haka ba ne, ganin suke ƙarya ne, ya za a haɗu da Ubangiji, ya za a mutu a tashi? Wai su mamakin kafirai, ya za a mutu a tashi, shi ne mamakin su. Kuma tare cewa Allah ya ce wa huwa allazi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi, shine fa wanda ya faru halitta kuma shi zai komo da ita. Allah to huwa ahwanu alayhi, ai da irin misalin mu na duniya wanda shi ne Allah yake bayani, da Allah ya ce wa huwa ahwanu alayhi, shine mafi sauƙi, ma'ana da mu ne Allah yake misali. Wa tilkal amsar Allah ya tanadribuha linnas, duka misalai da wa ake buga su yanzu da mu Allah yake buga misali, ya ce shine ya faru halitta kuma shi zai mai da ita, sai ce wa huwa ahwanu alayhi, ai wannan shine mafi sauƙi gare shi Ubangiji. Ma'ana ku da za a yi muka aka buga mu misali, Sai a muku misali cikin ku ta duniya. Yanzu kamar ka samu makeri ne ko kuma mai kera gadashe ko mai kera kwabobi misali, sai ka ba shi ma tabul haɗaɗɗa, tabul haɗaɗɗa ya yi ta da kyau, sai ta kare, an ka kamo shi gyara. Da Allah yanzu da shi gyara cikin ga da shi ka ce mai shi sake wata irin ta sabuwa, wani sauƙi a gyara ta ko ba gaba shi gyara ta kare wannan ta yi a gyara ta. To ashe da tsarin mu na duniya hankalci gare mu wannan shine mafi sauƙi, mafi sauƙi ne. To kamar shine Allah ke buga mana misali, shine ya halitta zai tayar da ita bayan ta mutu. Yin ta ne ya kamata shi wuya ko ta da ita bayan ta mutu? Tashe ta bayan ta mutu ya sauƙi, yin ta a yi ta farkon farin ya yi wuya. Da abin yana zama wuya ga Allah kenan halitta farko shi wuya, ba a ta da kai bayan ka mutu ba. To shine Allah ke karantar da mu. To su kahirai su yanke ƙauna, ƙarya isu min al-akhirah, yanda Allah ya ce munafiqai ƙarya isu min al-akhirati, su yanke ƙauna da lahira, sun sai idan an tashi ba su samu komi. Sai Allah ya misali ya ce kama ya isal kufaru min ashabil qubur, yanda ka san kahirai su yanke ƙauna ga wanda ke makabarta kwakwance, suna ga an mutu ba a tashi. To kake na su la yarjuna liqa'ana, ba su tsammani, ba su sa rai, ba su kaskantawa na haɗuwa da Ubangiji, ko kuma kace wanda suke kyama haɗuwa da mu, duk maluma sun fassara wannan. Allah ya ce waradu bil hayati dunya, kuma sun ka yarda marayuwar duniya. Dan saboda duk wanda kaga baya son haɗuwa da Ubangiji, ko duk wanda yake karanta haɗuwa da Ubangiji, daman duniya ce ta ruɗe shi. Shine waradu bil hayati dunya, sun ka yarda marayuwar duniya. Duniya ita suke ginawa, da ita ce a gaba gare su, ba su tunanin lahira, balantana su gabatar makawunan su alkhairi. Allah ya ce ma wa qama annubi hakaga sun ka samu natsuwa da duniya, duniya da ke tayar da hankalin mai imani, amma su wa qama annubiha sun samu natsuwa da sakewa cikin ta. Allah ya ce wallazina hum, su ne waɗanda an ayatina, game da ayoyinmu, ghafiluna, Allah ce sun rabkana. Ka san dai yanzu wanda ba shi ba ayoyin Allah, ba shi ba karatun alkur'ani, da Allah in kana bi daga falalle wa za ka rigan shawo shi wallahi. Da haka wallahi musulmi mu ji tsoron Allah, mu mayar da hankali da alkur'ani, mu riƙa karatun alkur'ani. Abin kumiya ne a ce musulmi bai da lokacin alkur'ani. Musulmi kana musulmi baka da lokacin alkur'ani, to sai lokacin mi? Sai lokacin ta cin kasuwa da hita kasuwa da sauran ayyukan da ka sama gaba. Ƙur'ani bai da lokaci, babu cikin tsarin ka. Kai wallahi kai kumiya, wallahi kai kumiya. Duk musulmin da cikin tsari ne babu alqur'ani, bai sanya mu alqur'ani lokaci ba cikin lokuta ne, wallahi yayi kumiya, wallahi yayi kumiya, kuma yayi hasara. To ka zo ni zaka ce ma Allah, ni zaka ce ma Allah. To ashe lokaci bai kure ba, wallahi lokaci bai kure ba. Mu ji tsoron Allah mu gyara. Ga makarantun nan ko da yaushe ana karatu. Akwai karatun bayan subahi, akwai karatun sahi in rana ta yi, akwai na bayan azhar, akwai na bayan la'asar, akwai na bayan magariba, akwai na bayan isha'i. Kai cikin makarantu ne baka da kodai, kullum baka da lokaci. Wallahi wani muna son karatun da lokuta ne ababu. Allah babu lokaci wallahi, wa babu lokaci. Amma kuma wallahi in cin kasuwa ne yake yi, ya ce mai ai ga wata sabuwar kasuwa ta an buɗa, kuma wallahi kasuwar talko gaskiya kasuwa mai albarka ce. To cikin lokuta da sai ya mata wuri, sai ya mata wuri nan da ya ce ya ci wata. Amma wata makaranta babu lokaci. La hawla wala quwwata illa billah. Dan adam ba Allah, dan adam Allah na dai san maganin shi, shi da yake kashe shi, a dai kashe shi dai. To shi da Allah ya ce wallazina hum an ayatina ghafilun, su ne game da ayoyin mu Allah ya ce sun rabkana. Allah ya ce ulaika ma'awahumun naru, wannan makoma su ita ce wuta. Kaga masu kawar da kai da ayoyin Ubangiji, masu gafala da ayoyin Ubangiji, Allah ya ce makoma su wuta. Ulaika ma'awahumun nar, makoma su wuta, bima kanu yaksubun, na abin sun ka aikata. Na'am.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم إيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم.
Allahu akbar.
دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
Bayan Allah subhanahu wata'ala ya karantar da mu 'yan duniya wanda suke kahirai, wanda duniya a gaba gare su da makomarsu, Allah ka kare mu. Sai mutane na biyu, mutanen kirki, Allah ya karantar da mu su ko siffofinsu da makomarsu. Shine Allah ya ce innal ladhina amanu, lalle wanda sun kai imani, wa amilus salihat, sun ka aikata aiki na ƙwarai. To kun ga wannan aiki da muke ta aikatawa wanda an karantar da mu shine aikin ƙwarai. To shi wannan aiki na ƙwarai, Allah ya ce ya hadihim rabbuhum bi imanihim. Alƙiyama Allah zai shirar da su da imaninsu. Ma'ana da imaninsu da Allah ke nuhi, wannan ayyuka da mun kai, mun yi imani da Allah, muna aikata aiki, muna bauta ga Allah. To wallahi waɗanga ayyuka da muke aikatawa, baka ganin haskensu, baka ganin matsayinsu sai alƙiyama. Dan saboda alƙiyama idan aka tayar da bayu, wallahi kowane aiki ne na ke gidan shi, kowane aiki ne da gidan shi. Mun san gide dai ko aiki ne da zai jaya nai sai aljanna. Dan saboda ka tashi ne na alkiyama, aikin ga da kai duniya ka bi Allah, aikin ga da kai duniya sai Allah ya mayar da shi haske. To hasken nan shine zai haskaka masa sai ka shiga aljanna. Shine ya hadihim rabbuhum bi imanihim, Ubangiji zai shirar da su da imaninsu. Kenan alkiyama da mutum ya tashi bai ga haske ba, kamar da annabi ya ce faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra zalik fala yalumanna illa nafsahu. In ka tarar da alkhairi shine irin wannan, ka tashi aikin ka ya shige ma gaba sai aljanna, to kai godiya ga Allah. Wanda bai tarar da wannan ba kada zai yi kowa ya zargi kanshi, yana mun fahimta. Shi yasa da mutum ya tashi babu haske, irin munafikai sun tashi babu haske, sai ga suna kiran masu imani, suna kiran masu imani, unzuruna naktabis min nurikum. Saboda in baka da haske baka tahiya. Sai yunadu na daga sauti suna kiran masu imani, unzuruna su wane, saboda suna gane su, su wane ne ga su can ya san su, wanda nan duniya sun bi Allah shi babu ruwa ne, shi duniya ce a gaba gare shi. Ashe munafiqai ne, kafirai ne wanda ba su bi Allah ba. Sai su daga sauti, su wane unzuruna naktabis min nurikum, da Allah ku jiraye mu, mu ta cikin hasken ku, mu kunna hasken ku, mu tai mu ma. Saboda mutum bai iya bushe saboda babu haske. Tun Allah ba su maka suke ta ba. Wallahi duk masu imani malam, tun daga kan annabawa da manzanni, nuruhum yas'a baina aydihim wa bi'aymanihim, hasken su yana taya gaba gare su da baya gare su da dama gare su. Kuma da abin da addu'a da suke yi, rabbana atmim lana nurana, Allah cikin mun hasken mu, ma'ana hasken ya shige mu gaba har shiga aljanna. Dai da kaga hasken da yana tafiya malam, ko ma tabbi kake yi bi ya kai ka aljanna, ka samu shiga aljanna. Dan in ba ka samu shiga aljanna ba dai gane kake haro akwai ragani, akwai ragani. Yana ba fahimta. Kamar mutum na yana tahe yana jin tsoron farki tai, kuma ga tsananin duhu, kuma durowa ne da Allah ya zake yi. Allah Allah sa dai fitar ga da har ma tuƙi ga dan saki salo, ko ba haka bai son ma shi shiga babban galam, da ya shiga babban galam wata ta doki a samu matsala. Saboda hasken nan nashi sai a hankali. To haka ne alƙiyama, in ba ka shiga aljanna ba ko hasken nan tsoro kake da a zo shi ta haya ta yi. Shi yasa annabawa da manzanni suke ta rabbi sallim sallim, rabbi sallim sallim. Annabi ma dibo shine farko wanda yake da garanti ba zai ba wanda za a buɗe ma ƙofa aljanna sai annabi Muhammad sallallahu alaihi. Annabawa sun ga to gaba ɗaya da manzanni da shahidai da dukkan mutanen kirki, annabi shine gaba. Yana kwankwasa ƙofar aljanna sai a ce wane? Sai ya ce ni ne Muhammad. Mai hukun aljanna sai ya ce dama Allah ya mini umarni kar in buɗe ta ga kowa sai ga kai, kai ne zan buɗe ma aljanna. To di ba annabi wajen hawan siradi malam, annabi yana akan siradi, shi me yake fata shiga al'umma sai sun tsallake.
Saboda nabiyyur rahama, kamar ayat da mun karanto ɗazu, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Wanda ya kamata a ce yana gaban kowa, amma annabi ya ce annabinku yana akan sirati, yana cewa rabbi ummati, rabbati, rabbi ummati, Allahumma sallim sallim, Allahumma sallim sallim. Annabi fa yana cewa Allah al'umma ta, Allah tsallakar da su, Allah amintar da su, Allah amintar da su. Annabi na tausaya muna, amma mu da yawa mu tausaya maka wurin. To kuma hasken imanin aikin mu na ƙwarai shine zai tsallakar da mu akan sirati. Yanda kaga an tashi alkiyama har wa hasken nan shi zai ma gide sai aljanna. To hatta bis sirati aiki ne ke tsallakar da mutum. Annabi ya ce adadin aikin mutum adadin yana da tsallake mu sirati. Shi yasa annabi ya ce yanda wasu yanda ka san walƙiya haka za su tsallake mu sirati, wasu ko yanda ka san gudu na magudani. Annabi ya ce wani ko yanda ka san tahiyan matahi. Wani annabi ya ce har akai inda ayyukan bayo sun kasa tsallakar da su, wani da rarahi in ji annabi, wani da jan gindi. Gwargwadon aikin mutum ne. In ka yi aiki ka kyautata, kana cikin wanda za su wucewa kai tsaye. Amma aikin mutum akwai rauni, to kaga irin su ƙarshen sai yanda Allah yi. Annabi ya ce wasu ma sai siradi ya kisbe da su su yi cikin wuta. Allah ka tsallakar da mu. To shine Allah ya ce yahdihim rabbuhum bi imanihim, ubangijin su yana shirar da su da imanin su, ma'ana da aikin gar sun ka aikata nan duniya sai ya kasance haske gare su. Allah ya ce tahiyyatuhum fiha, afwan, abin nan, tajri min tahtihim al-anhar, ƙoramuna gudu ƙasa gare su, fi jannatin na'im, a cikin aljanna ta ni'ima. To yanzu ga mu cikin aljanna, Allah ka samu da rahama. Allah ce da'awahum fiha, da'awarsu a cikin aljanna idan suna da buƙatar abinci ko abin sha ko abin sayyawa ko iyali ko wani irin abu, abin da suke faɗa Allah ce subhanaka Allahumma. Da ka buƙaci wani abu, subhanaka Allahumma, ka karya harshe in kana so, subhanaka Allahumma. Duk abin da kake so, duk abin da kake so, wallahi duk abin da kake so, subhanaka Allahumma. Komi, in abinci ne, in abin sha na, in iyalin ka ne dama. Allah ya sanya wannan tsari. Da ka buƙaci wani abu, to da ka ce subhanaka Allahumma, shi abin da ka buƙata cikin zuciya shine zai zauwa, ba wanda ba shi ba. Duk abin da ka buƙata, da ka buƙaci wani abu cikin zuciya ka ce subhanaka Allahumma, sai ga na shiga gare ka. Kai, la ilaha illallah. A Allah sai ya bani jannar rahamarka. Wallahi duk abin da ka buƙata haka ne. Shine da'awahum fiha, da'awarsu a cikin aljanna idan suna da buƙata duk abin da suke so shine subhanakallahum. Allah ya ce wa tahiyyatuhum fiha salam, gaisuwarsu wa junansu a cikin aljanna shine salam, sallama ce. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Hatta mala'iku in sun zo ziyara a aljanna sallama ce suke yi. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum. Kai ku dibo Allah da kai ne iya zo ziyara yan aljanna sallama ce yake yi. Iya zo sai ce assalamu alaikum ya ahlul janna. Annabi da kai ne ya ce ai shine Allah ce salamun qaulan min rabbir rahim, sallama ta aminci daga Ubangiji mai rahama. Na gani Allah sai ya aljanna da rahamaka. Allah ya ce wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Kuma ƙarshen da'awarsu, kun ga yanzu da'awarsu in sun ka buƙaci wani abu me suke fara? Subhanakallahumma. To duk abin da ka ci ko ka sha, kai ko iyalin ka kusanta aljanna, ko ka ci abincin aljanna, ko ka ci ɗan itacen aljanna, ko ka sa tufafin aljanna, abin da dai Allah ya saya mana da'awa ta ƙarshe shine walhamdulillahi rabbil alamin. Wa akhiru da'awahum an alhamdulillahi, shine alhamdulillahi rabbil alamin. Saboda shi ita godiya ga Allah, lahumul hamdu fil ula wal akhirah. Yanda nan duniya in ka ce alhamdulillah, Allah ne wane wa alhamdulillah, to ko aljanna alhamdulillah ya ce. Allah sai ya ma aljanna rahmarka. Mun kai makwani, sai insha Allah gobe sai mu tashi kan wannan gaba, saboda wannan kuma wata gaba ce mai zaman kanta ita ma, inda Allah zai siffanta mana halayen mutane. Na'am, abin da makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana, ya ɗebe cikin zuciyoyin bayansa. Ya Allah, bayanka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da a cikin halin kakani kai, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Allah ka zama da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya.
Ya Allah, duk masu nufata wannan ƙasa da sharri da bala'i, in ba shirwa ne Allah ka shirar da su, in ba shirwa Allah ka haɗa sharri su gare su ya Allah. Allah ka tsare mu da tsaronka, Allah ka tsare mu da tsaronka, Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko'ina ya Allah. Ya Allah, wannan ibada da muke yi, Allah ka karɓa mana ibadodin mu ya Allah. Allah ka sa muna cikin bayan da za su dacewa a cikin wannan kwanakin da sun kai ragowa. Allah ka datar da mu da rahamarka cikin wannan kwanakin da sun kai ragowa. Allah ka karɓi ayyukan mu ya Allah. Allah ka sa muna cikin na gaba gaba wanda ka gafarta ma. Allah ka sa muna cikin na gaba gaba wanda ka kayyara da su ya Allah. Allah ka sa muna cikin na gaba gaba wanda ka karɓi ayyukan su ya Allah. Allah ka sa muna cikin na gaba gaba wanda za su dacewa da rahamarka ya Allah. Allah ka tsare mu da tsaronka, Allah ka tsare mu da tsaronka, Allah ka tsare mu da tsaronka. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.